Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cike da kulawa ta ce, "Sannu, bari na kawo miki magani ki sha." Na kuma gyaɗa mata kaina, ta shafa kunci na tare da sakar mini murmushin da ya fi kama da na yaƙi. Kana ta fice. Jim kaɗan ta aiko mini maganin na sha, sannan na ɗan kwanta kafin sallar zuhur. Duk da ba bacci ne ba, amma tabbas kwanciyar ta haifar mini da jin sauƙin azabar da nake ji a cikin jijiyoyin kaina. Sai da na yi sallah kana na canza wata shigar zuwa shigar a doguwar rigar da aka yi wa aikin stone. Ina gamawa na shirya na fito, muka fara ɗaukar hoto da yayyuna da kuma wasu daga cikin 'yan uwa. Sanye da fari shadda irin ta Hamma Ahmad, haka Ashfat yake da ya ƙara fito da kyawun fuskarsa sosai. Ashfat kuwa anko aka yi musu da Ummi kala ɗaya. Sun yi kyau sosai, duk inda suka bi sai mutane sun bi su da kallo. Da mamakin kasancewarsu zabiya. Bayan babu ko mutum guda da ya kasance haka a kaf danginmu da na wajen Umma da na Baffa. Sai dai sun mance Allah yana da ikon ƙirƙirar kowane irin halitta cikin ƙiftawa da buɗewar ido. Muna tsaka da yin hotunan Abasiya ta miƙo mini wayata da take hannunta. Na amsa tare da ɗaga kiran na kara ta a kunne na. Muryar Asiya ya yi sallama a kunnuwana, "Amarya mai maganar zuma." Na furta ina gyara zaman mayafin da ke kaina. Ta ci gaba da cewa, "Na gode da kika yi amfani da duk kayan da na aiko miki da su, domin na samu tabbaci daga Adda Azima cewar su kika saka. Yanzu haka ma ɗaya daga cikinsu ne a jikina." Ta murmusa kafin ta ce, "Godiya nake. Ango ya ce na sanar da ke bayan isha'i motocin ɗaukar amarya za su zo, sai ki zama cikin shiri a lokacin." Cikin sanyin jiki na amsa da Allah ya kai mu, ta amsa da amin kafin muka yi sallama. Hamma Adnan ya kamo hannuna muka nufi zaure, idanunsa a kaina ya ce, "Barista Aliyu ne yake son ku yi magana." Jikina ya ƙara mutuwa, a taƙaice na furta, "To, bari na shigo da shi." Ya faɗa yana ficewa waje, jim kaɗan suka shigo tare. Hamma Adnan ya wuce cikin gidan ya bar mu a tsaye, shi ya fara faɗin, "Aisha." Na'am. Na amsa ba tare da na dubi inda yake tsaye ba, ya ci gaba da faɗin, "Na san saƙona ya isa gare ki, sai dai mu musulmai ne, mun kuma yi imani da ƙaddara mai kyau ko akasin hakan. Kamar yadda muka yarda cewa babu wanda yake auren matar wani, domin an ce matar mutum kabarinsa. Na so maye gurbin marigayiya da ke, sai dai Allah bai hukunta faruwar hakan ba." Ya ɗan tsagaita yana gyara tsayuwarsa kana ya ɗaura da, "Ina yi miki fatan alkhairi da kuma samun zuriya ɗayyiba. Allah ya ba ku zaman lafiya, ya muku tsari daga dukkan abin ƙi." Muryata can ƙasa na furta amin. Ya sa hannunsa a aljihunsa ya ciro wasu kuɗi ya miƙo min tare da cewa, "Ga wannan, ko tsintsiya ne kya siya da shi." "A'a, na gode, ka bar shi." "Za ki hana aikin alkhairi ne? Da zuciya ɗaya na baki, ki karɓa kawai." Zan yi magana ya katse ni, "Kar ki ji komai, Allah ya sani ni kan ban ƙullace ki a cikin zuciyata ba. Sannan ina son daga yau ki ɗauke ni a matsayin yayanki kamar yadda za ki tunkari su Abubakar da matsalarki. Ni ma ina maraba da ke a koyaushe." Maganganunsa suka ƙara sanyaya mini jiki, na saka hannu na amshi kuɗin tare da tarin godiya. Kara ya ce na kira masa Hamma Ahmad su yi sallama zai tafi. Na shiga gida na sanar da shi saƙon na Barista Aliyu. Zuwa ƙarfe 6 na yamma kusan kowa ya watse, saura iya yamu yamu. ‘Yan uwa na kusa da na nesa ma duk sun koma. Dan da ƙyar da su ɗingoshi su Baffa suka bari a yi wannan taron bayan Asiya ta roƙi hakan daga gare su. Dan da fari kafewa suka yi a hakan babu wani taron mata da za a yi, tunda daga ni har shi ba auren farin za mu yi ba. Kuma mu ba yara ba ne, duk mun mallaki hankalin kanmu. Na yi shigar lafaya yayin da za a kai ni ɗaki na, Adda Azima da Adda Abida suka fito da ni muka je wajen Umma, ta yi mini tarin nasihohi da shawarwarin da za su taimaka wajen ɗaurewar dawwammamen zaman lafiya a gidan aure. Daga nan suka wuce da ni wajen su Baffa suka ɗaura daga inda Umma ta tsaya. Sosai nake kukan rabuwa da iyayena da fargabar rayuwar da zan so mai da ban san yadda za ta zo mini ba. Hamma Adnan da Hamma Abubakar su suka yi riƙo da hannayena suka saka ni cikin Ɗaya daga cikin motoci uku da Auwal ya aiko da su. Idanuna fal da ƙwalla, na ɗago ido na sauke a kan fuskokinsu. Zan yi magana Anwar da yake bayan su ya saurin ɗaura yatsansa a bisa leɓɓansa. Yana faɗin, "Shit, kar ki soma yin wannan kukan naki. Ke da kuka sam baya yi miki wahala." Duk da yana cikin wani irin yanayi, hakan bai hana ni banka mishi harara da wutsiyar idona ba. Allah ya ba ku zaman lafiya. Hamma Adnan ya furta yana ƙawata fuskarsa da murmushi kafin na amsa. Anwar ya sauran faɗin amin da kuma ƙazantar ɗaki. Na ƙara watsa masa harara, raina cike da ƙuna. Hamma Abubakar ya turo ƙofar motar da muke gidan baya tare da Adda Azima da wata 'yar gwaggon su baffanmu. Idanuna na tsaida su ƙyam a kan Hamma Ahmad da ya kasa ƙarasowa jikin motar. Yana daga gefe ya zuba mana ido. Ban ɗauke idona daga kansa ba sai da motar ta fice daga cikin layi. Birkin da matuƙin motar ya taka yana danna hon shi ya fusgo hankalina zuwa gare ni. Ban ɗago kaina ba har sai da motar ta faka a harabar cikin gidan. Kai tsaye sashin Asiya aka wuce da ni, muka tarar da ita tare da wasu matan da ba za su zarce 10 ba a lissafi. Zaune a cikin falon duk suka miƙe suna tarbar mu. Adda Azima ta zaunar da ni a gaban Asiya tare da faɗin, ga amarya mun kawo, ke ce babba kuma ke ce ta iske a cikin gidan nan, don haka dole ta baki girman ki. Ga amanar ta nan mun danƙa miki, don Allah a duk lokacin da ta yi ba daidai ba a dinga kwaɓarta. Na karɓi wannan amanar kuma zan iya ƙoƙari na ganin na sauke shi da yardar Allah. Asiya ta furta fuskarta a washe, ‘'yan uwana sai suka hau faɗin masha Allah kafin su ƙarƙare da addu'ar Allah ya haɗa kawunan mu waje guda. Daidai sa'ilin da Adda Azima ta yi riƙo da hannuna zan miƙe mu tafi zuwa ɗakina. Furucin da ɗaya daga cikin matan da muka iske a falon ta yi ya sa mu tsayawa ƙyam. Cap ɗijan. Lallai Asiya kin ɗebo ruwan dafa kanki. Wannan tsaleliyar matar aka kawo miki a matsayin kishiya? Wannan in banda duhun fata da ya mata cikas, ai dirinta sai ya fi haka bayyanuwa. Muka kalli juna ni da Adda Azima, ta nuna kamar bata ji ba. Ta ja hannuna muka shige ɗakina. Adda Azima ta ja hannuna har cikin ɗakina ita da Adda Abida da wasu dattijawa. Matan gidanmu na wajen uba da ƙanwar ummanmu ta wajen baffannai. Su kenan suka rako ni. Abasiya ba ta samu zuwa ba saboda rikicewar da Ammar ya yi. Ya hana ta sakat, dole ta haƙura. Nasiha suka kare mini sosai masu ratsa jiki da haifar da nutsuwa a zuciyar da babu ita a cikinsa. Motocin da suka kawo mu su suka mayar da su gida. Haka ina ji ina gani duk suka rore suka tafi suka bar ni, ni ɗaya ƙwal tamkar mayya. Ba su jima da tafiya ba aka turo ƙofar ɗakin da ya sanya wani nutsuwa sauka a jikina. Yana yi mini mamaya a cikin jikina. Tare suka shigo da Asiya ta zauna a kusa da ni yayin da shi kuma ya zauna bisa kujerar da ke cikin ɗakin yana fuskantar mu. Ita ta fara faɗin, amarya ba kya laifi, muryar ta ƙunshe da dunƙulallen farin ciki. Ban amsa mata ba illa murmushin da na sakar mata ta cikin lulluɓin lafayan da ya sauko ya rufe mana fuska. Ta sa hannunta ta kamo nawa tare da jana har sai da na miƙe tsaye. Bata tare ni a ko'ina ba sai gaban Auwal, ta zaunar da ni kusa da shi tare da haɗe hannayenmu waje guda. Ga amaryarka nan, yau ga ka ga ita ƙarƙashin igiyar aure. Allah ya baka ikon kwatanta adalci a tsakaninmu. Mu kuma ya ba mu ikon yi maka biyayya da samar maka da nutsuwa. Amin ya Allah mar'atu saliha. Ta juya masa idanunta, dakata, yallaɓai, babu wani daɗin bakin da zaka kanainaye ni da shi. Kuɗin sayan baki ne dai sai ka ba da su cas, babu garabin zago. Ke a lamarinki babu ɗaga ƙafa kenan balle tausayawa. Ta harare shi ta gefen idonta, ai kuwa dai kuɗin sayan baki ba a yafe shi domin al'ada ne ya zo da shi. Yanzu fa a 20th century muke madam. Batun al'ada ai sai a watsar da shi a rungumi abin da zamani ya zo da shi. A'a, kawai fa ka biya. Murmushi kawai ya sakar mata ya sanya hannu a aljihu ya ciro wasu kuɗi yana ƙirgawa. Ta kai hannu ta wabce su tana dariya tare da karkaɗa su take faɗin, me wani abin tsayawa ƙirgawa bayan ka san amaryarmu mai tsada ce? Ya ɗago yana kallon ta, yanzun kam na bayar ko? Ta juya masa idanunta tana mai ci gaba da dariyar, murmushi kawai ya yi mata. Yana juyowa gare ni tare da cewa baki ce komai ba. ‘Yar uwata ta gama faɗin komai, babu abin da zan ƙara, ta gama komai.
Kafin ya yi magana Asiya ta riga shi da cewa ni dai babu ruwana, bari ma na tashi na baku waje, sai da safe, a tashi lafiya. Allah ya ba mu alkhairansa. Ta miƙe da sauri daga inda ta ɗan tsuguna za ta fice, idanunta yana kawo ruwan ƙwalla. Sai dai ƙarfin hali da dakiyar da take yi ya hana su yawaita. Da hanzari Auwal ya riƙo hannunta, tsaya. Cak ta tsaya ba tare da ta jiyo ba har sai da ya miƙe ya isa gabanta. Yana gyara zaman babbar rigarsa ya ce, mu je na raka ki. Jiniyo ya kwanta ne? Eh. Ta amsa masa cikin wata iriyar murya da ta fi kama da rashin nutsuwa. Ya gyaɗa kansa tare da ƙara riƙe hannunta cikin nasa suka fice daga ɗakin. Na bi su da kallo. Yayin da suke ficewa ina sauke ajiyar numfashi. Ban dawo daga tunanin da na faɗa ba har Auwal ya je ya dawo ya iske ni a haka. Ya zauna dab da ni har yana iya jin bugun zuciyata, ya zuba mini idanu tamkar yau ce ranarsa ta farko da ya fara tozali da ni. Na sadda kaina ƙasa cike da kunyar da ya yi mini mamaya. Ya kai hannunsa ya tallaɓo haɓata, na yi saurin rintse idona. Ya hura mini iska a fuskata da ya sanya ni ƙara ƙarfin rintse idon da na yi. Buɗe idon. Na buɗe a hankali, sai dai ban yarda mun haɗa ido ba. Tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah domin nunawa Ubangiji godiyarmu. Muka tashi a tare muka shiga banɗaki muka ɗauro alwalar muka zo muka gabatar da sallah. Ya dafa kaina yana yi mana addu'a, kana ya soma warware mini naɗin lafayar da ke jikina ya raba ni da ita. Atamfar da ke jikina ya bayyana, da kansa ya cire mini sarƙa da ɗan kunne. Ya ajiye su a gefe guda, kana ya miƙo mini hannunsa, fuskarsa cike da annuri. Ƙirji na ya wani irin wawan bugawa, tsoro da firgici yana addabar rai da ruhina. Ƙwalla ya baƙunci ƙoramar idanuna, jikina ya ɗauki mazari. Da sauri na kawar da tunanin da shaiɗan yake son dasa mini. Na hasko mini daren farko na a gidan Abdulhamid a matsayin amaryar da aka kai ni cikin lalle, ga tarin farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da juna da ya cika zuciyarmu. Bayan na gama kokawa da zuciyata ta hanyar yakice mini wannan mummunan tunanin da yake son dasa mini, kafin na iya aikata abin da Auwal yake so daga gare ni, sai dai shi ya kiɗansa kuma ya yi rawarsa. Ranar na ƙara tabbatar wa kaina tabbas na yi rashin Abdulhamid domin ta ko'ina ya cika namiji. Wayewar garin ranar da wuri na tashi domin tun da ya tashe ni sallar asubahi kafin ya fice zuwa masallaci ban koma ba. Ban tashi daga kan sallayar ba sai da ƙarfe 6n safe ya gota kana na miƙe. Da hijabin da ke kaina na fito falon babu kowa, don haka kai tsaye na nufi ɗakin Asiya da yake kallon nawa gefe. Daga gefe wani dogon korido da na kyautata zaton nan ne hanyar da za ta ɓulla da kai zuwa ɗakin Auwal. Akwai wajen dining table da ƙofa a gefensa da zai sada ka da madafa. Ina ƙoƙarin kwaɗa sallama a ƙofar ɗakin na ji maganarta a bayana da ya sanya ni saurin waigowa. Daga kicin ta fito ɗauke da plate da flask ɗin ruwan zafi a hannunta. Amarya, har kin tashi? Na yi murmushi tare da ƙarasawa gare ta na karɓi plate ɗin na ajiye kana na gaishe ta. Ta amsa mana fuskar ta cike da annurin da ya kasa ɓoye farin cikin da take ciki. Na tsirawa fuskar ta idanuna da idanunta suka kumbura tare da ƙanƙancewa kafin na ce da ita wani abun, ta yi saurin faɗin na bar abu a kan wuta, bari na je na duba. Tana dasa aya ta juya a hanzarce ta koma kicin ɗin. Na furzar da iska daga bakina don na fahimci manufarta na yin hakan. Bai wuce gujewa tambayar da nake son furzo mata ba. Har ta dawo ban iya motsawa daga wajen ba, na shagala da kallonta da yadda take aiwatar da abubuwa cikin dauriya da ɓoye abin da ke yi mata ciwo a cikin ranta. Ya kamata fa ki je ki shirya kafin angon naki ya fito. Ƙarfe 7 daidai zai fito, don a lokacin yake gama karatun Alƙur'anin da yake yi a ɗakinsa a kowace rana bayan sallar asubahi tare da Jiniyo. Tana rufe bakinta Jiniyo yana isowa wajen, ya rusuna ya gaishe mu cike da girmamawa gami da ladabi. Muka haɗe baki wajen amsawa. Ka fito? To maza ka wuce ka je ka shirya kafin daɗin ka ya fito. Ya gyaɗa mata kansa yana ɗaukar hanyar wucewa ɗakinsa, ni ma ɗakina na koma. Na rage kayan jikina. Kana na shiga ban ɗaki na yi wanka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.